النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure namu na zauren Wisal. Zaure ne wanda yake gayyato malamai nau'i daban-daban ko ina faɗin duniya don bayar da gudunmawa wajen yada addinin Musulunci da fahimtar ainihin tsantsan karantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya samu dace. To, idan jama'a ba su manta ba, masu sauraro, masu ganin mu kuma har ila yau, a mun taɓa gayyato wani malami daga can Yola, inda ya mana bayani akan abin da ya danganci sha'anin gudunmawar da Muslim Student Society, ma'ana ƙungiyar tallafawa ɗalibai ko kuma ainihin ƙungiyar ɗalibai musulmi a makarantunmu na sakandare da jami'a, irin yadda suke bayar da gudunmawa wajen ainihin tattaro zukata da tunani na ɗaliban musulmi kar su fanɗare, su bauɗe, su bar karantarwar Musulunci. To wannan malami ya ɗauko mana bayani nau'i daban-daban har aka zo magana na aƙida da yaro zai iya tashi da shi, kai har muka fita ainihin muka shiga wani al'amari ɗungurungum na sha'anin abin da ya shafi kaga yaro ya zo da aƙidar zagin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam ya faɗa mana bayani, ana cikin haka har muka zo lokaci ya yi halinsa. To gashi Allah ya kaddara muna tare da wannan malami. Wannan ba wani ba ne illa Ustaz Musa Abdullahi Butu. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah malam, kamar yadda ka ji wannan mukaddima da na gabatar, abin da muke darasi can baya, gashi Allah ya sake dawo da mu wannan shiri na zauren Wisal. A mun kwana, in ban manta ba, kana bayani akan abin da ya danganci taƙiyya, wani nau'i ne na daga cikin al'amari na aƙidar Shi'anci ko Rawafid ko ma dai wane ne dai. To ko malam me zai ƙara mana bayani mu ɗora din da muka kwana?
To mun ɗauko bayani, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Na'am.
Wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa usalli wa usallim ala mab'us rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iya ila Allah bi idnihi wa sirajan munira, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato bayani da muka ɗauko akan taƙiyya
Na'am.
a cikin aƙidan Shi'a, wadda yake rawafidanci ne, amma dai suna amsa sunan Shi'a ɗin yanzu, wanda wani gefen za ka ga sun fi son wasu 'yan abin nan Imamiyya sun fi son a kira su da Jafariya da sauransu, a wani wurin ba su a kira su 'yan Shi'a.
Na'am. Na'am.
Mafi munin sunan da suke gudu shine Rawafid, Rawafidanci,
Oh.
saboda shine suna karara da ya zo daidai da ɗabi'unsu, domin kaga suna ta Shi'a takan ɗauki mutanen kirki a baya,
Na'am.
waɗanda suke gani dai masoya Sayyiduna Ali ne, mabiyansa ne, amma suna ganin darajar Sayyiduna Umar, suna ganin darajar Sayyiduna Abubakar, sukan fifita su wurin daraja kan Sayyidina Ali.
Na'am.
Kaga waɗannan duka akan kira su 'yan Shi'a a baya, amma su Abdullahi bin Saba'i, wanda ya fara ƙirƙiran aƙidan zagin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baya, kamar yadda Musal Musawi yake kawo a cikin Lillahi Suma Littarikh littafinsa, wanda yake cewa wata rana ya ja samu shehin malamin su, lokacin malamin Shi'a ne shi, ya samu shehin su yake cewa Abdullahi bin Saba'i menene bayanai game da shi? Sai malamin su ya ce ai a duniya ma ba a yi wani abu ba, tunani ne kawai.
A'a, game da shi wa shi Abdullahi dan Saba'in?
Eh, ya ce ba wani abu a duniya ma, Abdullahi bin Saba'i imagination ne.
Khiyaliya ne kawai.
Eh, wani tunani ne. To shikenan, ana nan yana karatu, yana karatu, wata rana cikin littafin malamin nasu sai ya ci karo da Bayanan malami akan Abdullahi bin Saba'i kuma. To sai dawo yake cewa, malam, da ka ce min tunani ne Abdullahi bin Saba'i, amma ga cikin littattafanka na ci karo da bayanai kuma wadda kai a kansa. Sai ke cewa taƙiya ne maka. To kaga anan mun shigo ta wannan hanya kan mu zo kalmar taƙiya. Wato malami ne da kansa yake karantar da ɗalibinsa addini.
Haka.
Amma yana tadarruci, yana ɓoye masa asalin aƙidar da abun da yake karantar da shi.
La hawla wala
To kaga annan taƙiya sai ga wani abu ne wanda mutum ɗalibi, malami yakan iya ɓoye wa ɗalibinsa asalin aƙida ta Shi'a. Kaga cike ce taƙiya, ɓoye asalin aƙida ta Shi'a a ciki. Ya zamana idan ma ana ba mutum shi a hankali a hankali, wannan ma sakani wanda yadda da ita yake cikinta ma kenan, akan miƙa masa a hankali. To saboda haka lokacin da ya zo tambaye sa, shi ƙaryan da ya yi nan yana ga taƙiya ya yi, ba wani laifi ba ne, ba ƙarya ya yi ba, saboda haka ya ɓoye aƙidar ce. Saboda me yasa? Hadisin da muka yi magana a baya, hadisi na cikin littattafan Shi'a, cewa taqiyatu dini wa dinu aba ila dina liman la taqiyya la. Ɓoye aƙida ta Shi'a ɗin nan shine addini na, shine addinin iyayena, babu addini ga mutumin da baya ɓoyewa. To kaga a nan sai zamana lokacin da aka yi ƙarya ko ta wani hanya dai, ko malamin yayi wa ɗalibinsa ƙarya, ko ɗalibi yayi wa malaminsa, ko da yake malamin ne zai iya ɓoye wa ɗalibinsa ƙarya, ko matanka ka ɓoye mata, ka je ka aure ta, ka ɓoye mata asalin aƙidanka, kana zuwa a hankali kana ɗaura ta, kana ɗaura ta. Kaga wannan shine suke ake ganin taƙiya ne. Da za ta same ka da ce ai an ce fa kai ɗan Shi'a ne, kana nema na, zai ce ƙarya ake bi.
Haka.
To kaga musantawa da yi da ƙaryatawa da yi da wannan ƙarya da yayi, to taƙiya ce yayi, domin me? Ya ɓoye asalin aƙidarsa, bai bayyana ba. Yin haka ɗin addini ne Eh, a wurinsa.
a wurinsa.
Kuma bayyana abun a fili fita ne daga addini. To saboda haka taƙiya wani jigo ne a cikin Shi'a, ba wani abu bane wanda ka ga dama ka yi. A'a.
Rukuni ne mai zaman kansa.
Rukuni ne musamman mai zaman kansa, don mai ladina liman la taqiyya la.
Subhanallah.
Kaga lamun din linnafi ne, ba linnahyi bane.
Haka. To.
Ya kore addini ga mutumin da shi ba shi da taqiya a addinin Shi'anci ko aƙida ta Shi'anci.
Na'am. Duk dai bai shaka. To malam,
kaga wannan taqiya ita ce shine mafi munin ɗabi'a na ɗan Shi'a. Domin duran da mutum zai zauna da kai ya ɓoye maka zahirinsa, ya ɓoye maka zuciyansa, ya bayyana maka wani abu daban.
Daban.
To kaga wannan mugun zama ne.
Haka dai.
Kuma mutumin da yake da wannan ɗabi'a ba ya fita ta siffa ta gaskiya.
Gaskiya.
Wannan mutum zai iya zuwa maka da wani abu. Don ka duba Annabi alaihi salatu wassalam ya kace masa kulil haqqa min rabbik faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To kaga shi Annabi alaihi salatu wassalam abin da yake zuciyarsa da wahayin da aka zo masa da shi da addinin haka yake bayyanawa, yake faɗansa. Kai kuma sai ka dawo asalin abin da kake tattare da shi na addinin ɓoye shi kake yi.
Na'am. To akramakallahu, wannan ma zai iya jonuwa da maganar taƙiyya. Akwai dan wani baiti da na ji ainihin suna jefa shi a cikin gari haka, harshen Hausa zaka ji ana wai Fatima yar manzo annabi wa ya kashe ta abin tambaya. Wannan me ake so a jefa ne a cikin al'umma?
To wannan tadarruci ne.
To.
Wato a lokacin da 'yan Shi'a ɗin ba dukkansu suka juya suka da 'yan Shi'ar ba, 'yan Shi'an ba, wasu sun gano tafiyan da ake, wasu ba su gama ganowa ba.
Na'am.
To kaga su mawaka suna ba da gudumawa mai yawa. Kamar da ake ga mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi da sauransu, kaga mawaka na ba da gudumawa a tafiya.
Haka.
Saboda haka su da suka fahimci abin akwai sakonnin da ake so kwakwalwanka ya yi wa kansa tunani. Kaga shi yasa za a ce Fatima yar manzo annabi wa ya kashe ta abun tambaya. To daga nan kwakwalwanka zai fara tunani. Idan an ga lokaci da ya kamata a gaya maka da imaninka da wannan aƙidan da tafiyanka da nutsuwanka da yanda ake gani ba za ka dawo baya ba, to a hankali sai a fara ce maka to ai Sayyiduna Umar ne dai ya zo tana da ciki ta shiga baya son, ba ta son ya ganta, ya bi ta da guje ta rufe ƙofa, ya tokari ƙofa, ƙofa ya buge ta, Shine ta yi rashin lafiya. In ka kai wata rana ciki ta maka cewa a to ai shi ya kashe ta ma. In ka kai wani matsayi a ce maka ai ta ce a ɓoye gawanta kada ma su gani su waɗannan manyan sahabbai ɗin.
To.
To a hankali dai gwargwadon yadda kake nitso, gwargwadon yadda za a dinga baka shi aƙida ɗin, addini ɗin.
Subhanallah.
Ana tafiya da kai amma a baka guntu kada ka to saboda haka irin yawwa karkar abun da za a zo maka da shi ga aƙidar zahirinta, a bayyana maka ita ka ganta zahirinta, dole ka gudu.
Na'am. Kar ka fanɗare ka zo ka ce eh haka za ka gudu ka ce kai abun nan ba alheri a ciki.
Dole ka gudu don ba za ka iya ɗauka ba.
Na'am. La hawla wala quwwata.
Me yasa? Ka dubi wanda ya zama da manzon Allah cikin koko, ya yi wannan, ya sadaukar da dukiyansa, ya taimaki manzon Allah a lokacin da yake taimakon Annabi alaihi salatu wassalam bai da abun da zai bashi na duniya.
Haka.
Amma lokacin shi ya ɗauki duniyan shi duka ya tattara. Ka dubi abun da Sayyidina Abubakar ya lokacin
Haka.
da ya tattara dukiyan shi baki ɗaya, zo ce ya bar musu Allah da ma'aikin, ya bar wa iyalansa Allah da ma'aikinsa. To idan ka dubi lokacin da mai dukiya zai ɗauki dukiyansa duka ya dora, me yake buƙata a wurinsa?
Na'am. Wallahi.
Bare a ce ai ya ɓoye munafurci ne, to me yake so? Ba abin da yake so a lokacin. Ya ba da ransa, ya ba da dukiyansa.
Wallahi kuwa.
To saboda haka irin wannan mutum ka sani ya ba da ransa, ya ba da dukiyansa baki ɗaya, ya taimaki Annabi lokacin da bai da mabiya, aka yi komai da shi tun daga yaranta har barowa Annabi alaihi salatu wassalam duniya.
Haka.
To sai a zo ƙarara a ce maka wannan mutum ai ba mutumin banza ne, ai kaga ba za ka iya ɗauka ba.
Haka dai.
Domin mai gaya maka ka san a yanzu haka kana kallon raunin shi a rayuwa. Shi da kanshi ya san a addinin shi yana da rauni.
Sosai. Sosai.
Shi da kanshi ya san tsakaninsu suna ganin kurakuran junansu, wanda irin shi wancan ya wuce waɗannan matakai.
Haka dai. Haka.
To sai kaga kwakwalwanka ba zai iya ɗauka ba.
Haka dai. Na'am.
Saboda haka sai dai a dinga tadarruc, yau a ɗan jefa maka wani, ana ɗan jefa maka wani, ana ɗan ɓoye maka asalin yadda abun yake.
Kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan. Eh. La hawla wala quwwata. Na'am.
Saboda an zo an ce ka za ka ce a ba haka ba ne, ba ƙarya kai ba, ka yi taƙiya ne.
Subhanallah.
Kaga da yanda malamin Musa Musawi ya musanta, ƙarshe da ya je gani ya ce to taƙiya ne maka.
Haka dai. To akramakallahu, abin da ya danganci muna bayani akan taƙiyya, tun daga irin wannan siffa ce da manufa ta mai aƙida mummuna irin wannan. Shin akwai wani alama wajen aiki ko furuci da zan iya gane cewa wannan ɗan shi'a ne? Tun da har yana da wani al'amari na lulluɓe kansa da abubuwa, akwai wasu alamomi zamantakewa ko furuci, ko da wajen sallarsa, ko da wajen ainihin maganarsa? Duk da na san a maganance kan da yawa za ka samu in dai har zai bujuro da abu irin wannan, zan iya gane cewa eh, wani ga inda ya nufa. To amma kuma gashi kace gashi yana da lullubewa.
Yanda za ka iya zama da shi na lokaci ba ka iya
Dan na san cewa eh, wani gashi dan na guji sharrin da zai ainihin na so cikin al'umma.
To kaga shi mai wannan aƙida,
Na'am.
ka iya ɗaukan aƙidan daga zamani kaza zuwa zamani kaza ma'anarta daban.
Na'am.
Ka ce lokacin Annabi, bayan Annabi alaihi salatu wassalam, waɗanda dai ake gani yan fatin Sayyiduna Ali ne, jama'arsa ce, kaga su ne kawai ake kira yan Shi'a.
Mm.
Suna daraja Sayyiduna Abubakar, sun yadda Sayyiduna Abubakar, sun ɗaukaka darajar shi fiye da Sayyiduna Ali, kuma sun ɗaukaka darajar Sayyiduna Umar, Shekhaini da sauransu.
Mm.
Kaga waɗannan. Amma daga baya bayan da muka inda su Abdullahi bin Saba'in suka fitar da rawafidanci, suka fito karara suna ta ƙin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, suka bayyana kiyayya da shi.
Mm.
To kaga waɗannan su kaga shi'an da siffan su da yadda suke, su ma suna da nasu irin ɗabi'a da za a iya gane su a wancan lokaci saboda yanayin siffan su da abun da suka bayyana.
Haka. Eh. Mm.
Kamar da yadda waɗanda suka guje wa Zaidu bin Ali wanda ke cewa rafatumuni.
Mm. Mm. Mm.
To kaga waɗannan duka har aka zo da aka samu su ƙadariya, Khawari suka zo, Murji'a, Mu'tazil da sauran abubuwa suka riƙa fita, har ƙur'ani suka fito cikin khawarij da sauran abubuwa suka dai bayyana.
Haka.
To kaga irin waɗannan zamani daga lokaci zuwa kaza suna da irin siffa kaza, za ka iya fahimtar su daga lokaci zuwa kaza.
Haka.
To zamani na tafiya, wasu abubuwa suna ƙara yawa a ciki, suna cika.
Mm.
To har aka zo dai rarrabuwan ya kai kashe-kashen suna da yawan gaske. To kaga kowace kashi suna da irin siffofinsu.
Mm.
To sannan kuma suna da wani ɗabi'a cewa gwargwadon yanayin samun gindin zama a gari da yawansu, gwargwadon bayyana aƙidarsu da irin ƙarfinsu.
Oh. Na'am.
Yawwa, yanzu misali Za ka ce akwai ƙasashen da za ga an fito cikin, za ga an fito wai ana tuna da Karbala, za a zo a fito. Kaga mutum wannan zahiri, za ga mutum ya fito ya ɗauki karafuna an kukkulla ko reza, mutane suna shaɗan jikinsu, in suka in ya kewa, in an ja sai ga jini ya keta.
Subhanallah.
Ka ce wani buki ne, kowa na yana fasa jikinsa, ko kuma mutum ya ɗauki takobi, wani ya sara bai samu mai kyau ba, da ya sake saita mai kyau ya sara, bayan ya buɗe aka ɗauke shi zuwa ambulance. To kaga waɗannan wasu alamu ne na zahiri wanda kana iya ganewa. To amma misali kamar wasu ƙasashe irin Najeriya da sauransu, irin waɗannan ba a fasa jiki, ba a komai, sai wata dabara da aka yi cewa a wannan rana ɗin an fito ana muzahara, ana tunawa da abin da ya samu Ahlul Baiti, ana so sai kaga sai a ce to ya kamata jama'a su ba da kyautan jini saboda taimako.
Jini. To.
To kaga wannan wasu da wani dabara ne. Farko ba a ce maka yau ka fasa jikinka ba.
Eh. Oh.
Ba a ce ka fasa jikinka ba, don wani ne da aka zo yana dan bin wannan, sai aka kawo masa na fasa jikin, ya duba ya duba ya ce kai, wannan abu akwai yanda yake. To kaga ai haka kaga mabiya za su dan samu matsala.
Haka dai.
To amma sai aka ce yanzu abin da za a yi, mutum ya dan ba da jinin shi, taimako, gudumawa. Amma manufa a cikin rai shine kai ma ka zub da jininka a wannan rana ɗin.
Na'am.
Amma kai ɗin ba a son ka buƙata kai tsaye yau ranan zub da jini ne, don ba kowa, tunda abun ana cusa maka ne lokaci zuwa lokaci, da an tabbatar kai ma dukkan ku kun ɗauru akan wannan, to sai a ce a fito a fasa jikin.
To fa.
Kuma ana gudun idon jama'a, wanda ƙauyawa da za a samu su shiga da 'yan boko da ba san addini ba, wanda za a samu su karu, kagan su ga ana fasa jiki da sauransu. To kaga za ga akwai dabaru iri-iri da wasu siffofi, amma a taƙaice zan iya cewa ana iya fahimta na farko a ƙasa da su 'yan Shi'a suke da shugaba.
Na'am.
To kaga akan iya samun mutum yana da wilaya ga wannan shugaba, kuma shine jagoran shi, shine komai.
Haka.
Kaga wannan wani abu ne na zahiri wanda kowa zai iya gani.
Haka.
To amma akan samu wasu kuma ba su wilaya da wannan shugaba, don shugaban akan iya samu wani shugaba yana gwagwarmaya, akan iya samun kuma dan shi'a, shi'ar kawai yake, aƙidar kawai yake buƙata.
Na'am.
To kaga shi wannan babu ruwan shi da wannan shugaba, wanda har ka iya ganewa ma ka ce yana da wasu jama'a da suke program rana kaza, suna da yawmu shuhada, ana da ranan tuna da Falastinawa ƙarshen Juma'a na Ramadan wanda za a fito a kan kwalta ana yawo, ana da ranar Ashura da za a fito daga 1 ga wata a samu yara a je a zauna ana sa musu fim, wasu irin shirye-shirye da aka shirya, yadda aka tsara mutanen da zai motsa zuciya, wayan shirya musu Karbala, yara na kallo suna kuka, ana yau a gani, gobe a gani, jibi a gani, an gama tsuma mutane zuwa rana kaza za a fito.
To. Na'am.
To an gama wannan, an je da safe, an je da dare, an gani, an yi kuka, an dawo, an gama wannan, an karanta irin kissa ta gefen Shi'a akan abin da ya faru a Karbala, da yanda suke son ruwayarsu, da yanda suka tsara kayansu, an karanta, zuciya ya ɗanye, sannan sai ranar da za a zo a fito, ranar Ashura, sai a fito.
Na'am.
To kaga duk abin da ake buƙata akwai tarkizi da aka baka.
Ashe akwai wasu matakai da suke ɗauka nau'i daban-daban na tada aɗifar ɗan adam har ya zama na kawai ya rungumi al'amarin. To.
To an zo an ce maka an ɗaga jariri, an ce yana buƙatar, Imam Hussein ya ce wannan jaririn na buƙatar ruwa, sai wani ya sa kibiya sai ya fasa jaririn.
Subhanallah.
To kaga ai a matsayinka na ɗan adam dole ne ka ji, dole ne dai in ka akwai imani a ranka, dole rai ya motsa, ko musamman jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa sayyida shababu ahlul janna.
Rai ya motsa
Kaga shugabannin matasa na aljanna. To kaga aka ce maka ya ɗaga jariri yana buƙatar kishi, don jaririn na ake buƙatar ruwa, sai wani ya ɗauki kibiya sai ya fasa jaririn. To sai an samu irin wannan wokuta, ana ta yi, ana ta yi, zuciya ya ɗauka. To shikenan, sannan sai a fito da mutane. To sai ka ga abin da mutane suke yi kai yana baka mamaki. To amma akwai wani matakai
Matakai da aka ɗauka, aka ɗaura ɗan adam akai.
Aka ɗaura ɗan adam lokaci zuwa yadda ake horar da sojoji, a sa musu irin fima-fimai na wannan, a sa musu wannan, sai ga soja bai da tunani, ya yi harbin kawai. To.
To kaga sai ga ran da an zo an fito, sai ga mutum duk abin da ake so zai iya yin wannan abubuwa.
Na'am.
To kaga a irin waɗannan bukukuwa kana iya fahimtar mutumin da yake zuwa irin waɗannan bukukuwa ɗin da irin waɗannan programs ɗin da ake da shi, yau shuhada, ana da su tarurruka da ake da shi, a makon haɗin kai, a kaza da sauran irin waɗannan halkoki da taimako da ake bayarwa na anguwanni.
Subhanallah.
Duk anguwa su zo a sa wani program, a zo a haɗa kuɗi na kowace anguwa, kowace halaka ta zo, a zo a yi na local government, a zo a yi na jiha baki ɗaya, a zo a haɗa kuɗi na ƙasa baki ɗaya wuri ɗaya.
To. Eh. To akramakallah.
To bare kuma irin program da ya zo ya bayyana, tattaki da ake zuwa, mai da suka zo Karbala suna fasa jikinsu, waɗanda ba su samu zuwa ba wasu ƙasashe. To shikenan sai a ce to kimanin taku nawa ne suka yi, an ja Ahlul Baiti miyan ya kai kilomita kaza ne, kimanin takun da aka ga sai a yanka, to za a yi kilomita 80 ko da kaza zuwa kaza, shikenan yan gari kaza zuwa ajiye su a wuri kaza kaza, shikenan sai a taka da kafa, sai a je a haɗu, ya zama da mai ciki da kowa, yaro ya sha wahala, an taka da kafa.
Na'am. Eh. Na'am. La hawla wala.
To kaga aka ce kana takawa ne kana wahala ne saboda menene? Ahlul Baiti sun sha wahala.
A'a. To.
Kaga to kaga dole ka ɗauka abun da ka yi wahala don shi, kaga ba abu ne wanda za ka bar shi ba, don ka san wahalan da kake yi a kansa.
Eh. Haba sosai. Haka dai.
To sai da wannan wani tuna fikira ne na falsafa wanda za a dinga ɗaura ka akan wasu duk lokacin da ka wahala akan abu.
Eh.
Don ko ya mace da kakin jariri take yi da bata so shi ba, kaga da kakin shi take yi sai ta kashe ta yi kakin wani, amma wata 9 ta yi ta ɗauke shi a ciki ta sha wahala, hamalatuhu ummuhu karhan alaka har to.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Saboda haka wannan abubuwan da ake ɗaura ka na wahalhalu da sauransu, kaga dole ne ka ci gaba da ɗauruwa akan abun da kake yi tunda ka sha wahala akan abun.
Mm. La hawla wala. Na'am.
To saboda haka kaga akwai irin waɗannan tsare-tsare da kake iya fahimta.
Subhanallah.
Amma shi mai yin shi a tsantsa, wanda babu ruwan shi da gwagwarmaya, ba ruwan shi da wata jagora, fahimtansa yana da wahalan gaske.
Mm. Na'am.
Sai dai wanda yake ganin lokacin bayyana shi'a ta yi, lokacin taƙiya yanzu mu mun kai lokacin mu bayyana ta.
Na'am.
To kaga shi wannan zai iya fitowa ana alwala sai ya shafa a fili.
Mm.
Ban manta na ji kaset na wani ana tambayansa akan wanke kafa, sai fashe da dariya kalkal ce, har yanzu ana wasan agwagi.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaga shi da kanshi in zai wa kansa adalci, mutum nawa ne ga suna shafan a ƙasan da aka haife shi da garin da ya tashi?
Eh.
Bai kai mutum 1 bisa 100 ba. Za ka ce ba a samu mutum 1 bisa 1000 ma. To amma sai ya ce kaga kashi 999, ya ce har yanzu ana yi. Kaga shi fa ya san ana yin, ya ga ana yin, ya san yana iya irga a anguwansu ma ko garinsu, yakan irga mutum ƙwaya nawa ne suke shafa.
Mm, sosai mana. To izgilanci ne kawai wato.
To yawwa.
Na'am.
To saboda haka da irin shafan alwala a fili. To sannan wani bai shafa a fili, idan ya zo ya yi shafan zai wanke, in ya gama sai ya sa yatsu haka sai ya ɗan ja, ya saci idonka sai ya ɗan ja lokacin.
Na'am.
To kaga wannan shi ma wata alama ce, tunda zai ɗan saci idonka sai ya ɗan ja yatsunsa akan,
Na'am. Eh. To.
kaga a zahiri kaga ya shafa.
Ha'a. Wato shi yana nuna kawai shafan nan ya fi ma alwala kawai muhimmanci.
Eh,
A'a.
wai maganan abun da ya fi illa a wurin shine kai ya baka naka, ya maka, ya wanke maka kafa, lokacin da idonka bai gani sai ya saurayi ya sa yatsu guda biyu sai dan ja, to ya yi nashi.
Eh.
Kuma in ya kama kuma bayan da za ka yi ka gane, yana iya yin alwalan ku yi sallan, ya koma gefe je sake kayan shi.
Eh. A'a. To kuma akwai wasu alamun har ila yau?
Eh to,
A wajen sallah ba wata alama da ainihin ko.
lallai akwai wata alama wacce in aka tauso ko daga wani zama akan yi, sukan yi haka guda biyu ɗin nan.
Na'am.
Sannan kuma akwai wata alama kuma ta ƙoƙarin nuna su wane ne muhimman mutanen da suke ba addini hidima, suke wa musulunci hidima a duniya.
Na'am.
Kaga za ga mutum yakan danganta ƙasar Iran da ita ce jamhuriya ta musulunci, ita ce take kaza kaza.
Mm. Mm.
Da kuma za ka gani yana kushe wata ƙasa yana cewa ai waɗannan ɗagutu ne, ba shari'ar musulunci. To amma lokaci guda kuma sai ga irin su Lebanon da ba shari'ar musulunci yana kamba mata, yana Kamba mata, yana kaza kaza, sai ga an kushe wata ƙasa saboda ba shari'a. Sannan kuma wata ƙasan ba shari'ar har yanzu kuma tana samun namban yabo har yanzu. To ka gan ka kushe wancan saboda rashin shari'a, to dole wancan ma ya samu wancan result na rashin shari'a. To amma wancan zaman mutanenka ne ko masu aƙidar ka ce kakan yi wannan.
To, malam, idan na mai da mu baya a matsayin fagen da ka fi taka rawa, matsayinka na ainihin sakataren da'awa ko na ainihin Yola Area Council na wannan ƙungiyar matasa, wato Muslim Student Society na Nigeria, a ɗazu ka yi bayani irin haɗarin da ko matakan da suke ɗauka wajen cusa ma matasa aƙidar ta zaune a zuciya, har ya zama da duk in an ce ku fito ko ku fito, ta ɓangaren sa talabijin, a sa musu fina-finai, a nuna musu wannan hoto, kaga har matashi yana zubar da hawaye tukunna. To yanzu ku a matsayin ainihin aikin ku na NSS, kasancewar dama irin ƙoƙarin da kuka yi tun daga farkon darasi da muka fara wancan ainihin a kewaye da ya gabata, akwai wani mataki da kuma kuke ɗauka na rusa wancan ainihin muguwar manufa? Domin malamai suna cewa ainihin al'aqidatu la tuharab illa bil aqida. Shin akwai wani abu da za ku kalubalanci wancan al'amari?
Na'am, haka ne. To, ita ƙungiya MSS ƙungiya ce ta addini ta ɗalibai 'yan makaranta da take kare wato haƙoƙinsu a makaranta. To ita ƙungiyar tana da wasu dokoki. A lokacin da kuke cikinta, kuna da aƙidu daban-daban daban da kuka haɗu. Domin menene? Tudafi anil Islam. To tunda za ku kare musulunci ne a hannun waɗanda ba su a kalman shahada ko wasu matsaloli za su tinkari musulunci, wanda ba ko da musulmai ne, wanda ba ruwanta da addini. To a lokacin da kuke cikinta, ko da kuke area council ko unit, akwai wata doka ta wa'azi wanda ba a taɓa wata aƙida. To ya danganci gari, kamar ƙasashen Hausa da sauransu, Kano ina. Saboda haka su 'yan MSS ɗin galibin su baki ɗayansu ma yana da wahala ka samu ɗan Shi'a. To saboda haka tafiyar da suke yi a wannan wurare, to suna da daman ƙarara su da ƙungiyar MSS ɗin kai tsaye ta ƙalubalanci Shi'a, ta kuma bi duk wani hanyoyi na zahiri kuma a fili ta ƙalubalanci Shi'a. To amma kamar Adama Yola Area Council, a yadda muke muna cakuɗe ne. Sabida haka a dokanmu na da'awa ma, duk wani mutumin da ya magana a kan abin da ya shafi aƙida a lokacin da ya je magana wurin ɗalibai na musulmai, to an haramta masa wa'azi a kuma MSS ɗin, saboda a haɗu a yi maganan addini baki ɗaya a dunkule, saboda yaran su ma suna nan daban-daban. To amma sai dai mutum akan kanshi, yanzu kamar da nake program a nan, mutum akan kanshi ba zai iya ganin ana cusawa mutane ƙin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ba, masoyan Annabi wanda suka taimake shi, wanda suka yada addinin musulunci, wanda suka kai shi ko ina, wanda suka buɗe ƙasan ma da ake kin su din, su suka kai musu musulunci, suka kai musu sanadiyan gina masallaci a wurin.
Haka dai.
To ba inda za ka yi, amma akan kanka gefe kana iya yin program, ba za ka bari ba, kana iya yin magana. Amma lokacin da ka je kan yara, to wannan babu ba yadda za ka yi ka ce zahiri ga abun da za ka yi, ga abun da za ka yi. Sai dai da yake asalin ita MSS ɗin, tunda ita ba Shi'a ba ce, to saboda haka already dama akwai tsarin syllabus da ake da shi, kusan maimaici ne daga shekara. Kaga dai tun kana yin wannan ka yi wannan, to kaga akwai irin su da an zo a syllabus dole akan samu falalan sahabbai. Kaga akan samu ashirin mubashiruna bil janna wani lokaci da topic. Kaga wannan cusawa yara darajan sahabbai yakan sa su san wane ne su, kuma ba za a iya tinkaran su da zub da darajan su ba, don sun san su wane ne su.
Haka dai.
Sannan akwai irin su Khulafa'ur Rashidin, yakan fito a topic. To kaga wannan wani abu ne zaunanne a wurin, Haka tsarin yake, haka akan sa yana da wahala a samu topic ba a samu wannan ba. To kaga wannan ba wani tawajjuhi ba ne karara cewa kana faɗa da Shi'a. Amma mutum akan kanshi a program nashi, ko a masallaci ko a wani wuri ko a gidan rediyo zai iya yi. Eh, yawa, zai iya yin wannan.
Haka. To akramakallahu, gashi an bayyana mana aljannan nan da muke nema, wanda kowa burin shi ya ga dai alhamdulillahi ya samu rahama ta Ubangiji, ya samu aljannan nan. Ba mai shiga aljanna sai wanda ya koyi da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma gashi al'amura irin wa'annan suna nan suna ta bujurowa, kamar da muke bayani a darasin baya, abin da ya danganci nau'i na bidiyo'i irin wa'annan al'amura, gashi nan shige-shige na sharrin Shi'a. Yanzu yaya mutum zai ya kare kanshi daga fadawa cikin sharrin Shi'a, tun da gashi tana da wasu usulub na naso shiga cikin al'umma, suna ɗaukan matakai nau'i daban-daban?
Shi mutumin akan kanshi kenan?
Yawwa.
Ko kuma su malaman wace gudumawa za su bayar?
Za mu zo na batun malamai yanzu. Shi tukunna mutum a karan kanshi tukunna, wani shawara kake ganin zaka iya ba wa mutum a karan kanshi musulmi?
To ai shi mutum, Annabi alaihi salatu wassalam ya zana layuka aiko, kuma ya ce kamar da Yahuda suka rabu kashi kaza, Umar za su rabu kashi kaza.
Haka.
Ai sahabbai sun tambaye shi wanne ne na gaskiya, ya ce abunda ni nake a kai. To kaga ma dama ka tabbata akan abun da shi Annabi alaihi salatu wassalam yake akan wannan, malamin ya ce abun da ni nake a kai fa shine Annabi yake yi.
Haka.
Abun da ni nake a kai fa shine Annabi yake. To hatu burhanakum. Akwai Qur'ani, akwai hadisi, akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Alqur'ani. In ka ce ka kawo hadisi, ka kawo Alqur'ani, to malam kai fahimtan ka ka kawo ko kuma fahimtan wanda suka yi addinin da ɗuminsa?
Na'am.
Kaga dai Annabi alaihi salatu wasallam shi ya karantar da sahabbai.
Haka.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Kaga kai fahimtan ka game da matsala da fahimtar sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ba zai zo daidai da naka ba.
Na.
Domin khairul quruni Karni, mafi alkhairin shekara da mutane suka rayu suka mutu a ciki shine wanda nake ciki.
Karni. Zamanin manzo din.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don wahayin lokacin ake masa, har zai ce wanda yake so ya karanta Alqur'ani kamar yadda mala'ika Jibrilu ya koyar da ni, madaranta ya je wurin Abdullahi dan Mas'udin. Kaga da duminta suka samu.
Haka dai.
A bakin su madaranta. To kaga waɗannan da za su karanta da Alqur'ani, ba za a samu wani mutum mai murya mai sauti ko fahimtar Qur'ani ko iyashi wanda ya kai su ba.
Haka dai.
To kaga ashe idan suka faɗi abu ko suka fahimci abu ko suka ɗauru akan abu, to kaga ya fi fahimtar malaminka na yau.
Haka.
Saboda ai ya kai ma ka'ida ne cewa yau da sahabi zai fito ya faɗi wani abu, ya faɗi wani hukunci, sai sauran sahabbai ba su suka yi shiru, ba su yi magana ba, ka sai a ce ijma'u sukuti ai ko sai a ce an samu ijma'i na sukuti. Shiru da suka yi ɗabi'ar sahabbai ne, ba a barna su yi shiru a addini, ba su taɓa barin addini ya lalace ba. To mutanen da aka ce shirun su ma ya nuna wani shashi ne na addini, yarda ne. To kaga fahimta kuma aka yarda da wannan. Kai mutane ne wanda ya kai ga cewa masail idan aka tashi a masail fikihiyya, idan aka zo usulul fiqh ko qawaidul fiqhiyya, idan aka zo cewa Annabi yayi abu, to ya za a gane wannan sunna ne na Annabi wanda ake so a yi ta maimaitawa, ko Annabi na nuna ya halatta ne?
Haka.
Ya za a yi? Sai a duba malaman sahabbai a gani su sun ɗauru akan wannan matsala, akan abun da yake yi. In har manzon Allah ya yi abu sai sahabbai ba su ɗauru a kai suka yi shi kullum, sai a fahimci wannan sunna ne wanda in kai amma ba aiki ne wanda ake so ka ɗauke shi kullum. Kaga sai da su rayuwansu shine ma wani ma'auni na skeli na cikin addinin Musulunci.
To, alhamdulillah.
To kaga lokaci guda idan ka ɗauru akan abun da suka ɗauru akai, ko fahimtan su game da aya ko fahimtan su game da hadisi, tunda kaga su tsakanin su ba su yin shiru, ba wanda zai ga barna ya yi shiru ya bari, kuma ba wanda zai ga wata fahimta da ta gurɓace ya bari. Kamar da Sayyidina Abubakar wata rana ya fito ya ga wasu mutane suna zaune a gefe, ya ce me kuke? Suke ce Allah ya ce alaikum anfusukum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, ku fama da kanku, wanda ya bata. Ya ce a'a, ba haka ba ne, ku tashi ku yi da'awa, ku yi kira, ku gyara. Idan su ba su gyara ba masu barnan, To lokacin ne barnan ba zai cutar da addinin ku ba. Kaga haka aka dinga, ba su bar wani abu ya lalace a addini ba face suna ta gyara shi. In ka ɗauki kissoshi da dama irin yadda su Abdullahi da Abbas suka riƙa gyara tsakanin sahabbai da sauransu.
Za mu tsaya kissar Abdullahi dan Abbas saboda za mu je hutun rabin lokaci. Idan Allah ya sa mun dawo, za mu ɗaura dangane da matsayin sahabbai da kuma yadda ya kamata yau mutum yana so ya ainihin wato yi addini na gaskiya, to yi koyi da ainihin magabata. Allah ya saka alkhairi. Jama'a masu sauraro, Malam Musa Abdullahi Butu kenan, wanda yake ya ɗauko mana bayanai nau'i daban-daban tiriyan tiriyan, tun daga ainihin ƙungiyar Muslim Student Society har muka faɗo irin aƙidu da ake gurɓata ko ake so a gurɓata tunanin matasa, musamman a ƙasashenmu na Hausa. Malam, Allah ya saka alkhairi. Jama'a, sai mun dawo.